Daman shine sunnar shugabannin musulmi. Kaga haka aka kashe Umar, haka aka kashe Usman bin Affan, haka aka kashe Ali bin Abi Talib. Su fito su shigo cikin jama'a a yi sallah, kuma a ko da za su rasa ransu. Amma kashe su ba abin da ya kara sai kara wa mabiya ƙarfi, domin bayan Khulafa'ur Rashidin musulunci na har sai da kai Spain, kuma zai kai Afghanistan. Su ma a tsaya a gani, kashe shi babu shi ne ya samu daraja na shahada. Yanzu ne ya kamata a yi wa Amerika da Isra'il takunkumi, a bar sayar musu da mai, a bar sayar musu da abubuwa. Kuma haka ke Sarki Faisal, shi ma da irin shahada, shi ma ya tsaya irin ta wannan Ayatollah, shi ma ya samu shahada. Ya tsaya gaban waɗannan mutane ya ce ba za mu ba ku man mu da za kuna amfani da shi kuna kashe mana mutane ba.
Muryar shehin malami Sheikh Muhammad Ahmad Gumi kenan da ke Najeriya. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron ƙarin hasken da shehin malami ya yi dangance da mutuwar shugaban Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, wanda ya rasa ransa sakamakon wannan ibtila'i na yaƙi da ya ɓarke tsakanin ƙasar Amurka da Isra'ilawa wanda suka afkawa ƙasar ta Iran. A yanzu haka shehin malamin Sheikh Muhammad Gumi ya tabbatar da cewar mutuwar Ayatollah Khamenei, ya yi shahada, mutuwa ce irin ta manyan sahabbai kamar yadda ya ayyana. Sannan ya yi wani kira na gaggawa ga ƙasashen Larabawa da ma ƙasashen Musulmai kan irin wannan hali da ake ciki, wanda ƙasashen kafirai kenan suna azabtar da al'umma, kenan suna yin abubuwa da ba shi kenan ba, wanda ya kira akan haɗin kai da kuma neman mafita domin a zo a gudu tare a tsira tare. Masu sauraro, ga dai yadda hirar ta wakana tsakaninsa da DW Hausa kamar yadda za ku ji.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, muna tare da Sheikh Dr. Ahmad Mahmud Gumi. Akramakallah, barka da wannan lokaci.
Barka da sannu.
Akramakallah, game da abin da ya faru a ƙasar Iran, ka yi bayani ka ce shi Sheikh Khamenei ya yi shahada. Wani ƙarin bayani za ka yi mana kan wannan lamari?
Eh to, ƙarin haske ya fi wanda yake ya yaƙe ka don addininka, don kuma tsayawa ka kare haƙƙin masu rauni, kuma wato aka zo aka same ka har inda kake, aka yi maka irin wannan kisa, ai wannan shahada ce insha Allah.
Yanzu a iya cewa matakan da ake tabbatar da shahada shi Ayatollah Khamenei ya cika su kenan.
Ya cika su, ya cika su, domin me? Na ɗaya dai musulmi ne, yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Na biyu kuma ya tsaya tunda shi ne ainihin kwamandan wannan ƙoƙarin kare na ɗaya haƙƙinsu, sannan kuma mun ji sun taimaka wa wanda ake cutarwa kan mutanen Falastinawa da sauransu. To duka wayannan ai aikin musulunci ne. Sannan kuma mun ga sauran shugabannin musulmin da suka miƙa wuya suka yi sujada zuwa ga maƙiyan addinin musulunci. To kaga shi da ya iya tsayawa har aka ɗauki ran shi, kuma ya san za su ɗauki ran shi don sun yi faɗa, amma ya tsaya ya ce lalle ba yadda za a yi ya sunkuya. To haka ga wannan babban shahada ce.
To ya kake kallon hujjojin da su Isra'ila da Amurka suka bayar a wurin ajalin shi?
A'a, ba su da wata hujja illa a zalunci da cutar jama'a. In sun ce wai ana zanga-zanga a Iran, to ba zanga-zanga a Amerikan kanta ba? Kwanan nan suka dinga kashe mutane ba su kansu Amerika. Ingila ma yanzu kai maganan Falastin yanzu za a kama ka a kulle. A to ai ba mai yarda a canja mishi tsarin da yake, amma da yake shi tsari yana kan tsarin addini da yake ba da shahada, yana ya cika wannan insha Allah sharuɗan.
Ta yaya kake ga kisan da aka yi wa shi Ayatollah zai girgiza ƙasar Iran haka kamar karsashinta?
Ai to, yadda suka wasafa shi ne ƙara tabbatar da ya yi shahada. Domin maƙiyin Allah da maƙiyin manzon Allah da maƙiyin musulmai ya zama ya baka irin wannan shaida, ta ai ya nuna kenan ga lalle kai kana kan tafarki, domin ba yadda za a yi su soka. Kuma wayannan bayan Allah nan ya san za su kase shi, amma kuma bai tashi yana gudu yana ɓuya ba.
Daman shine sunnar shugabannin musulmi. Kaga haka aka kashe Umar, haka aka kashe Uthman bin Affan, haka aka kashe Ali bin Abi Talib. Su fito su shigo cikin jama'a a yi sallah kuma a ko da za su rasa ransu. Amma kashe su ba abin da ya kara sai kara wa mabiya ƙarfi, domin bayan khulafa'ur rashidin musulunci na har sai da kai Spain, kuma zai kai Afghanistan. Su ma a tsaya a gani, kashe shi ba shi ne ya samu daraja na shahada, amma ba zai tsayar da wannan yaƙin ba. Kuma yaki ba rana ɗaya ake gama shi ba, a tsaya ga ƙarshen tukuna.
To kana da fargabar wannan yaƙi ka iya zama yaƙin duniya ko kuwa?
Yana nan rubuce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi nan za ku kwato Palestine daga Yahudawa. Saboda haka yana nan zuwa, wannan somin tabi ne.
To wane irin mataki kake ganin ƙasashen musulmi ya kamata su ɗauka yanzu?
Kamar a ita Amerika ba ta yi ma Iran takunkumi ba, ta hana ta hada-hada. To ai yanzu ne ya kamata a yi wa Amerika da Isra'il takunkumi, a basayar musu da mai, a basayar musu da abubuwa. Kuma haka ke sarki Faisal shi ma da irin shahada, shi ma ya tsaya irin ta wannan Ayatollah, shi ma ya samu shahada. Ya tsaya ga gaban waɗannan mutane ya ce ba za mu ba ku man mu da za kuna amfani da shi kuna kashe mana mutane ba. Shi ma duk shahada ne.
To misali a Najeriya baka cikin aƙidar Shi'a, kamar wasu za su ce sun yi mamakin ganin yadda kake nuna damuwa kamar akan abin da ya faru da shi Ayatollah.
A'a, to ai duk lokacin da mutane ke aikin ƙwarai dole ka taimaka musu. Usman bin Affan da mutane suka zagaye shi suna so su kashe shi, sai suka kame masallacin Madina, su suke da limamin su ana sallah. Sahabbai suka zo suka same shi, cewa mutanen nan da suka zagaye ka suna so kashe ka khalifa ba, su ne limamai, su suke sallah. Usman bin Affan ya ce ku je ku bi su su yi sallah, in suna aikin alheri ku bi su, in suna yin nasu na barna ku ƙyale su. Haka duniya take, duk musulmin da ke aikin alheri to ka taimaka mishi, in kuma ya kauce daga abin da ka sani kai kuma ka bar shi da abin da ya fahimta.
Ta yaya al'ummar musulmi musamman a nan Najeriya za su yi amfani da shi wannan kisa da aka yi wa Ayatollah wurin samar da haɗin kai a tsakanin juna?
Yawwa, zai zama kashe ga mutane cewa in sun tashi ba sa bambantawa tsakanin wane da wane. Su kuma shugabannin Laraba mun san ba Larabawan ba ne da ba mutanen garin ba ne, sun kamar yadda suke so yanzu su kawo wani su ɗora Iran, haka aka ɗora su a ƙasashen Larabawa. To muna fata nan gaba Allah ya kuɓutar da bayan shi da mummunai duk ko ina, da Larabawa da wanda ba Larabawa ba, daga wayannan miyagun shugabanni.
To muna godiya sosai Sheikh da ka kasance da mu.
Alhamdulillah.
To Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace. Shehin malami Sheikh Ahmad Gumi kenan wanda ya ƙare zance, ƙare bayani, inda ya ce sunna ce ta kashe shugabannin addini, wanda ya samo asali ne tun daga kan manyan sahabbai. A irin wannan gabara, irin wannan gaba an sha kashe su. Wannan shahada ce irin ta manyan sahabbai kamar yadda ya bayyana. Ƙarin haske ne daidai bayan mutuwa wadda shugaban Jamhuriyar Musulunci ta Iran yayi, Ayatullahi Ali Khamenei, kamar yadda kuka saurara ya bayyana irin zalunci da cutarwa irin ta Yahudawa, wanda ya ce ya kamata al'ummar musulmai baki ɗaya a tayi tsaye a haɗu guri guda, kira ga ƙasashen Larabawa da ma ƙasashen musulmai, domin Yahudawa ba sa bambance wata aƙida, sukan afkawa al'ummar musulmi ne baki ɗaya domin farmakarsu. A yanzu haka dai magana ake ta sabon shugaban ƙasar Iran ɗin wanda za a naɗa domin maye gurbin Al'ayatullahi Khamenei, wanda ƙasar Iran ɗin ta ce ba gudu ba ja da baya kuma babu risinawa domin kashe manyan shugabanninsu, yana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne domin tunkarar wannan yaƙi ga danganan danganin sun yi nasara akan Yahudawa. To haka muke fata, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kuma kawo ƙarshen kafirai da kafircinsu, ka kuma kawo ƙarshen munafikan cikin al'ummar musulmi, domin su ke haddasa dukkan wani al'amari da yake kaiwa yake komowa wanda ƙasashen kafirai ke samun nasara. Ilahu jalla mai duka, kai mana wannan maganin wannan al'amari. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku.
Tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare.